الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نكسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar Alhamis 26 ga watan 8 shekara 2021 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu a garin Kaduna a gidan injiniya Alhaji Alin Aibi, sanadiyar ƙaruwa ta haihuwa da Allah ya bashi. Muna fata Allah ya sa mu abin da aka haifa albarka. Wato an samu ƙaruwa ta ɗiya mace mai suna Nahar. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mata albarka da ita da sauran abin da musulmi suke haihuwa. Wato idan ba a manta ba, a shekaru 2 da suka gabata akwai makamancin irin wannan walima da aka yi na haihuwar Laila, waje alanar Laila wan nahara ayataini. Saboda haka yanzu kuma ga Nahar kanwar Laila. Kuma alherin Allah ya kai makakansu da ke garin Saudiya, Alhaji Muhammad na Shirka. Wannan gayyata ta karatu duka za mu game wannan family da addu'a da sauran al'ummar da suka halarta. Haka akwai Alhaji Shehu Ƙur'ani Zalla, shine wanda kuma kakan Laila. Saboda haka yau taken karatunmu shine gobara daga kogi, kashe ki sai dai Allah. To, ya aka yi wannan karatu ya zama gobara daga kogi, kashe ki sai dai Allah? Akwai dalilai da yawa. Na farko, duk inda aka samu matsala ta tsaro, babban inda ake nemo gudunmuwa sai a ce kamata ya a kira jami'an tsaro, a kira 'yan sanda. In abu ya tsanani a ce kai, wannan ya wuce 'yan sanda, sai dai a kira sojoji. To yau sai aka wayi gari gidan sojoji NDA nan za a shiga a yi kidnapping ɗinsu, a kashe wasu, a tai da wasu. Gobara ce daga kogi, saboda haka kashe ta sai dai Allah. Da haka inda ake tsammanin sauƙi sai ya zama daga can ma matsala ke bulbulowa. Saboda haka kai yanzu talaka da ke zaune kana cewa a kira jami'an tsaro su baka kariya, su ma kidnapping ɗinsu ake yi. An ɗauko manyan 'yan sanda aka tura su jihar Zamfara tun daga Maiduguri cewa su je su ba da gudunmuwa, aka tare su aka yi kidnapping ɗinsu. Sai dai matansu suka riƙa cewa yau daga aka tura su adadin kwana kaza ba mu ƙara jin labarinsu ba, sai ga waya ana cewa an yi kidnapping ɗinsu. Sarkin gargajiya da ke sarauta zaune je Kadaura mai mukamin hakimi aka kame shi aka yi kidnapping ɗin shi. Ashe ca za mu yi gobara daga kogi, kashe ta sai dai Allah. Kuma shekaran jiya goran namaye da ke jihar Zamfara aka shiga garin aka kame mutum 140. Wace gudunmuwa jami'an tsaro suka ba da? Gardama suka fito suna yi suna cewa mutum 50 ne ba 120 ba ne. Su kuma 'yan garin suka riƙa cewa a'a, ni akwai ɗan uwana mutum 9, saboda haka mun je gidan sarki an ƙirga waɗanda aka ɗauke mutum 120 ne, su kuma suka ce a'a 50 ne. To in kwara ɗaya ne bai da haƙƙin a tsare shi. Saboda haka gobara daga kogi kashe ki sai dai Allah. Ha, To idan abu ya yi tsanani, wahala ta yi wahala, ga malamai ake zuwa ana cewa ku taimaka mana da du'a'i, saboda masifan nan ta wuce inda ta kai. Nan cikin Kaduna aka sace a Shaggar Ƙauye, a Kano aka sace Ahmad Ibrahim Suleiman, aka yi kidnapping ɗinsu. Gobara daga kogi, kashe ta sai dai Allah. To ina mafita ga abubuwan da suke faruwa? Dole ne, di yadda tsanani ya tsanani akwai mafita, sai dai in a gaza gano ta, ko a gano ta a ƙi yin aiki da ita. Domin hatta kai malami, matuƙar akwai gaskiyar da ka sani baka faɗa ba, Allah zai bar sauraron ka ko kai magana. Don mi? Don ya ce ma inna ma ya taqabbalu Allahu.
إنما يتقبل الله من المتقين.
Allah ce waɗanda Allah ke ansa addu'o'insu su ne masu tsoron Allah. Shi yasa kaga ba in kana buƙatar du'a'i baka zuwa wurin ‘yan caca kace da Allah in an tashi ina so a man addu'a, ina da matsala kaza. Ko ka je mashaya giya kace da Allah in an tashi daga shan giyan nan muna so a yi mana addu'a. Me yasa kake zuwa wurin malamai? Ashe an fi tsammanin tsoron Allah, an fi tsammanin an sa addu'a ga masu tsoron Allah. Muna fata an fahimta. Shi yasa Allah ce wattaqu fitnatan.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Allah ce al'ummar duniya ku ji tsoron fitina, don in mutum ɗaya ya zunguro ta tana iya shafan mutum 1000 ba mutum biyu ba. Don haka kenan yanzu ina mafita? Akwai wani yare da miyagun malamai suka faro shi, ‘yan siyasa suka ansa. Kar ku taɓa yadda su saba da wannan magana, domin baka taɓa ganin haɗari a mulki kamar wannan magana ba. Wace magana ce? Shine idan ai shiru kar mu ji surutu, waɗanda suke mana surutu su saurara. Wa'azin da ake yi kar kai tsammanin ana yi a ariyar da muke zaune, duniya muke wa wa'azi. Idan kai da ka halarci wannan wuri baka natsu ba, kai surutu ya ɗauka, to ka cuci wanda ke nesa yake jira a yi ya saurara. Wane yare ne muka ce kar ku bari masu mulki su koye shi, kuma ku ƙulla gaba da shi, kuma a hirɗinku da wannan magana? Shine idan masu mulki suka kasa, sai su dawo su waiwayo su ce to matsalar ku ne ku talakawa, ku koma ga Allah idan kuna son duniya ta yi kyau. Wannan magana kyakkyawa ce, komawa ga Allah abu ne mai kyau. Saboda ɗan sharri, ka san wani yanzu yana can iya nan zai ce to kaji ya ce ka a koma ga Allah, saurara ka jiro Allah. Cewa a koma ga Allah abu guda biyu ne wanda yake da mutashabiha. Na farko, da ka ce ma mutum wannan abu da ya faru kaddara ne, da ka ce laifinka ne koma ga Allah, waɗannan abubuwan kalamai ne masu kyau, amma ciki akwai kalimatu haƙƙin uridu bihal baɗil, wato magana gaskiya wadda amma cikinta ana iya sa sharri. Bai yiwa ka kama ɓarawo ya zo yi sata, ya ce maka ai haka Allah ya nufa, ka ce mai i. Ina fata an gane. Ka yi amarya wani ya riga ka ɗakin ya ce ma Allah ne ya nufa. Ka san ƙaddara ce, amma kai ka san akwai ganganci a ciki. To a nan yanzu kai ma da ake so a koya ma wannan kalmar cewa ai idan suka kasa su dawo su ce laihinku ne, to ya kamata a faɗaɗa magana mu kalle ta da idon basira. Giyar da ake sha Amerika da Ingila ba a shan ta Najeriya. Cacar da ake yi a Amerika da Ingila ba a yin su a Najeriya. Zinar da ake a Amerika da Ingila ba a yin ta Najeriya. To ya aka can suke zanne lafiya? Mu tambayi kanmu da kanmu. Fama li ha'ula'il qaumi.
فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Wai me ya samu al'umma ba sa kusa ma da su fahimci abin da Allah ke nunawa duniya?
ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا.
Idan har kai mai mulki ka ce ai mutane sai sun gyaru ne sannan abu ya saiti, ba kai ne zaka kawo tsari su gyaru ba. Bai da bambanci da ai ma DPO transfer a ce ya je gari kaza ya aiki, Sai ya ce to sai mutanen garin sun gyaru sun bar laihi, sannan ya je ya jagorance su. Ba tura shi aka yi hana laifi ba. To in ya ce bai zuwa sai in an bar laihi, me amfanin zuwan shi? Kai ma in ka ce mutanen su za su gyara kansu, me amfanin ka? Ko kuma likitoci a asibiti su ce ba za su ba marasa lahiya magani ba sai in sun warke. To kai a matsayinka na jagora ka gaza kawo gyara, ka ce to su waɗannan su ne za su kawo gyara, su talakawa. Da haka mike gabanmu, mu tsaya tsan da kunnen basira mu ga ina ne inda mafitar take. Mu ɗauki wannan cewa wai mutane su za su gyara kansu, ka ɗauki abun tun daga sama ka yo ƙasa da shi mu gani. Ka ɗauka yanzu ka ce shugaban ƙasa ya ce al'umma su ne za su gyara kansu su koma ga Allah, sannan duniya ta saiti. Ka gaya wa masu mulki, soja, duk ɓangaren DPO ya gaya wa mutane haka. To dawo gidanka, kai ma jagoran gidanka ne. Sai ka dawo ka buɗe shago, ka ɗauki yaro ka ɗora, kana da jarin miliyan 5. Bayan shekara aka zo aka yi lissafi ta koma miliyan 3. Ya ce ya aka haka? Ya ce ka koma ga Allah Alhaji, laihinka ne. Ya yi sakaci kasuwar ta lalace, shago ya rushe, kai magana ya ce koma ga Allah Alhaji, laihinka ne. To haka ma ake wa kasai, idan aka samu matsala wai mutum ya ce wai kai ka koma ga Allah. In kuka bari 'yan siyasa suka koyi wannan magana, kuka batta cikin bakinsu, wallahi kun gama jin daɗi. Domin ba ranar da za ku ce ma wani bai kyauta ba, ba ranar da wani da za a nuna mashi kuskuren shi a ce ya gyara. Kaf ya sace ya ce laihinku ne. Da haka wannan magana a ina suka samo ta su 'yan siyasa? Malamai ne miyagu suka laƙa masu ita. Saboda haka idan suka yi kururuwa suka ce a zaɓi wani mutum, suka kafirta duk wanda ya ƙi zaɓen shi, to da ya yi felin shi wannan mutumin, sai maimakon su ce laihin shi ne, ai su suka zuga jama'a aka zaɓai, sai su dawo su ce to laihin ku ne ku kuma. Asali can ba su ce ba, sai sun zuga wani sun ce shi ne na kirki, sun yi kamfe, sun zo an ja mashi ayoyi, an yi kabbara, to da ya yi fel sai su ce to ba laihin shi ba ne shi, ku laihin ku ne ku. Idan ka ce laihukan al'umma ne, tabbas laihukan al'umma akwai su, amma Allah da ya yi duniya dama mala'iku ne ya ce ba su sabo, amma ‘yan adam dama suna sabo. Mala'iku cewa ya la ya asuna Allah.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Mala'iku ne Allah ya ce ba su saba ma Allah abin da ya umarce su, don haka Allah ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Ce inda mala'iku ne ke yawo suna harkoki a bayan ƙasa ba su saɓo, to sai a aiko mala'iku su jagorance su, su zama su ne annabawa a wurinsu. Da haka sai duniya ta zanna ba a saɓo, amma ɗan adam an yi mai istighfari ne dalilin an san yana yin saɓo. To a ina suka samo waɗannan maganganu su malamai? Sun gina su ne akan wasu ayoyi na Alƙur'ani. Bari mu ɗauko wasu ayoyi guda uku mu buga misali da su, sai mu faɗi abin da ayoyin suke nufi. Allah ce wa ma asabakum min musibatin bima kasabat.
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
To cewa idan masu mulki sun gaza a ce ku laihinku ne talakawa, ga ayoyi guda uku zan buga misali da su, mu kuma kalli mi ayoyin suke nufi. Aya ta ce wa ma asabakum min musibatin, duk wata musiba da ta same ku a duniya, bima kasabat aidikum, sababiyya abinda hannuwanku ne suke aikatawa. A wata kira'a fa bima kasabat aidikum. Ɗaya kenan. Ƙara masu wata, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Inna Allah, haƙiƙa Allah, la yughayyiru ma biqaumin, bai canza abin da mutane suke ciki na kwanciya hankali da natsuwa, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai in sun canza su da kansu. Ƙara mana wata ayar da ta ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
ما أصابك من حسنة فمن الله.
Asabaka.
وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
وأرسلناك للناس رسولا.
Ma asabaka min hasanatin, duk wani abu kyakkyawa da ya same ka, fa min Allah, daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, da mummuna ya same ka, fa min nafsika, zargi kanka. Zaharal fasadu, ƙara wata.
ظهر الفساد بالبر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah ce zaharal fasadu fil barri wal bahri, cikin ruwa a ce kan tekum kenan da tudu, ko ina barna ta bayyana. Me dalili? Bima kasabat aidin nasi, saboda abin da hannuwan mutane suka aikata. To waɗannan ayoyi idan ka kalle su duka suna magana idan mutane suka yi laifi bala'i sai ya faɗa masu. To sai mu waiwayo wane laihi, mu dawo kan aikin, don mushrikai ma sun ce wa qala allazina ashraku law sha Allahu.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Ara mashi wata aya, sayaqulu allazina ashraku law sha Allahu ma ashrakna.
ويقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Wannan ayat mushrikai ne suka ce wa qala allazina ashraku, mushrikai suka ce law sha Allahu, da Allah ya so, ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala haram wala aba'una wala haramna min dunihi min shay'in. Mushrikai suka ce da Allah ya so ai shirkan nan da ba mu yi ta ba, haka Allah ya nufa. To kaga kalimatu haqqin ne uridu bihal batil. Sai ka ce wannan magana shikenan an masa uzuri akan ta. Ashe menene abunda mutane suke aikatawa? Sai mu karkato, wato matsala ce kwara ɗaya talin talwar da aka rasa, ita ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, shari'a da tsari, da kun rasa su to kun samu matsala. Menene abin da mutane suka aikata? Shine fatali da shari'a da tsari. Amma mu tafi karatun za mu tadda shi kaɗan ɗaya bayan ɗaya, domin idan muka kalli wannan muka ɗauki kowane sababi ya zama kun bi shari'a, kun bi tsari, kun bi kowace irin doka, to in abu ya same ka shine sunan shi kaddara. Bari in ma misali da direba mai tuƙi. Sai aka ce duk wani tsari ka bi shi, kana da direban lasin, kana da cikakken burki, kana da taya mai kyau, kowane miro naka garau yake, baka da matsala, kuma kai direba ne da kaje aka koya maka tuƙi, kana da takarda, ka hau hanya ba ganganci, baka sha komi ba, sai hadari ya same ka. Wannan sai mu kira shi kaddara. Amma ka tabbata kana da su taya, baka da cikakken burki, ka tafi kai ganganci, ka are hannu, shikenan. Mutanenmu da yake ba a san shari'a da tsari ba, sai a ce wallahi da yake yana da tsautsai kawai sai ya biyo one way, da yake haka Allah ya nuwa sai ya hadari. Eh, da yake abun kan tsautsayi ne sai Allah ya sa ya biyo one way kawai ba tsabar tahiya da hagu. Da yake kawai abin da tsautsayi sai ya biyo one way. To mu kalli wannan magana, Allah ya gaya mana akwai tsari, li kullin ja'alna minkum.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
To kaji abin da muka rasa a ƙasashen Afirka shine shari'a da tsari. Farko ya zama akwai tsari, ƙa'ida ne, kowane abu an ɗora shi inda ya dace, sannan kuma sai ga shari'a da ka tsallake a hukunta ka. Rishin hukunta mai laifi yana sa a ci gaba da yin laifi. Kuma 'yan Najeriya ko mu ce Afirka an koyi kalmar adalci da baki, da kayi mutum abu kaɗan sai ya ce ba kai man adalci ba. In an yi kaza mutum ya ce to ai in an yi haka adalci ba. Tambayar farko, wai kai ka san me ake nufi adalci? Kalma ce wata larabci, to me ma'anarta? Mina ne ma'anar adalci? Shine i'ta'ul haqqi li ahlihi wafiyan ghayra manqus. Shine kowane mutum a bashi haƙƙin shi, da talaka da mai kuɗi da kowane ɗan ƙasa, ya zama za a bashi haƙƙin shi. Duk dajin da kake, kana da haƙƙin a baka tsaro, kana da haƙƙin a baka ilimi, kana da haƙƙin a baka magani. Duk inda kake za a kula da kai. Saboda haka ba ranar da zaka zama terrorist, tunda an tadda ka, an baka ilimi, an baka magani, an baka kulawa, An baka abin da za ka iya gudanar da rayuwa. Kai za ka motsa ka nema, amma za a sama ido ya za ka yi ilimi ya zama wajibi sai ka yi. Sannan magani za a kula da kai. Sannan duk wani abu da ya taso tsaro an kula da ku akan tsaro. Don haka an baka haƙƙi, za ka zama ɗan ƙasa na gari. Amma idan aka yi banza da kai ka lalace, to wanda ya zo ya gyara duniya sai ka hana shi ya ji daɗinta. Don haka abin da ake nufi adalci ashe shine ba kowane mutum haƙƙin shi, kuma cikakken haƙƙi gaira mankusin, ba tare da an tauye mashi shi ba. To amma sai mu kalli yadda ake tafiya da baibai dukunkune cikin jahilci a siyasar ƙasanmu ce. Za ka ji mutum ya ɗaga hannu ya ce sai mai gaskiya. Ita kuma kalmai cikinta akwai jahilci, ba gaskiya kaɗai ake buƙata a mulki ba. Dole sai ya san abun tukun, sai an tabbatar yana da ilimin wannan mulkin, sannan a kawo magana gaskiya. Kila baka gane ba, bari ma misali yadda zaka gane. Yanzu Alaramma gwargwado na tabbata a mu'amala ta ya yadda da ni, ya san cewa ba yadda za a yi a kowane jagorancin da zai sa ni in yi zalunci ko in yi cuta ko in wani abu da bai dace ba. To iyaka yanzu idan bai da lafiya ta kama za a yi mashi tiyata, in yi man tambaya abin da zan ce mai kawai, eh, ya halatta za a iya yin tiyata. To amma sai na ce to zo ma in ma. Ga mutane da alarma da yance, to shikenan, to kwanta alarma in ma tiyata, tunda wannan abu ya zama haka. Ya ga na ɗauko wuka. Ai ya yadda da gaskiya ta, ya yadda da komai na ja, komai na ya yadda, amma wannan ilimin ya san ban da shi. Saboda ya sani ban karanta likitanci ba, amma in rubutu ya yau in na ce kawo ma da rasu a guje, wata aya yake son fassara ta yince jawata zai yi shakka, amma ga tiyata ba. Saboda haka ilimi da za a jagoranci al'umma ba wai gaskiya kawai yake buƙata ba, ko kana da gaskiya ba ita ce lamba farko ba, sai an nemi kana da ilimin da za ka yi wannan abun, sannan a dawo kan maganar gaskiyarka da kuma amanarka. Domin dalilin da ya sa kalmar cewa wato gaskiya da amana da aka ɗauke ta cewa iyakar gaskiya ita ce kawai ake nema a mulki, don haka za ku zaɓo wanda ba zai cuce ku ya zalunce ku ba, amma bai da ilimin da zai iya tuƙa ku ku cin magaci. Duk sai aka so ku. Domin ga Annabi Dawuda, shin don Allah a ɓangaren mulkin shi da gaskiya ya ado, gaskiya abun so ce, amma ba ita ce lamba farko ba. Annabi Dawuda ce aka yi wa shaddadna mulkahu, me gaba?
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Da aka ce wa shaddadna mulkahu, mun karfafi mulkinsa, me aka ce an bashi? Wa atainahu hikmata, basira ta gudanar da mulkin. Ashe dole sai da basira, al'ummomi ne ɗimbi za ka jagorance su, dole sai kana da wannan ilimin da za ka gudanar da al'umma. Ga Ibrahim, ga Ishaqa, ga Yaquba, wazkur ibadana Ibrahima.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Da aka ce wazkur, ka tuna ibadana bayinmu Ibrahima da Ibrahim, Ishaqa da annabi Ishaqa, wa Yaquba da Yaqub, ulul aidi, ma'abuta ƙarfi ne wajen gudanar da mulkin su, wal absaru, da basira. Da haka kenan da basira ake abun. Annabi Yusuf da ya zo tambaya yana so a bashi mukami, shin an san shi mai gaskiya ne, har yabon shi aka ce Yusufu ayyuhas siddiqu, ya kai Yusuf mai gaskiya. To amma da ya zo bayanin a zaɓe shi mulki, ba gaskiya kaɗai ya magana ba, sai da ya kawo ilimi, ya ce ƙala ji'alni.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ƙala, sai shi Yusuf ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi, ku sanya ni in zama ministan albarkatun ƙasa. Ya ce inni hafizun, zan riƙe amana, kuma alimun, ina da ilimin yin abun. Ashe da ilimi ake yin abun. Da haka da ka ɗauko magana kan cewa gaskiya, mun san akwai jahilci dunkule cikin kanka, sai an iya a dawo kan zancen gaske. Saboda wanda ya ke da gaskiya bai da ilimin abun, zai yi abun ba da niyyar ya zalunce ku ba, jahilci ya sa ya durmiyar da ku. Direban da bai iya tuƙi ba, ka ce tuƙa mu, duka kuka yi lodi kuka shiga, in kuka ga ya haɗari, mugunta ce ko rashin iyawa? Ba mugunta ba ce, Shi iyawa ne, dan shi kanshi ba zai so a ce shi ya kada suwa ne ba. Ko ba gane ba? Mu binciki Ɗaluta mana. Lokacin da aka zo aka ce bai kamata ya yi mulki ba, sai Allah ya ce a qala inna Allah hastafahu alaikum.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Wallahu.
والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Qala, sai Allah ce inna Allah hastafahu alaikum. Allah ya zaɓe shi akan ku shi Ɗaluta. Wa zadahu bastatan fil ilmi, kajifa. Sai Allah ya ƙara masa yalwa ilimi wal jismi, sannan aka yi magana kwarjini. Kenan sai da aka yi magana ilimi, dole magana ce ta sanin abu inda za a jagoranci al'umma. Ko mene ne a samo mai ilimin wannan abun. Shi yasa duk wanda za a ɗora kan wata ma'aikata, ba magana daɗewar shi a jam'iyya ba ne, ba magana kusancin shi da gwamna ba ne, ba magana kusancin shi da shugaban ƙasa ba ne, a'a, ya cancanta ya iya abun. Sai an tabbatar ya iya, sannan sai a fara magana to ya magana amana shi da gaske shi. Amma da ka fara magana gaske shi da amana, baka faɗo magana ilimi ba, kai da kiki ne. Domin zai je ba da niyya ba ya durmuyar da ku. Kake tsammanin wai mugunta ce, a'a, bai iya ba, jahili ne. Ai inda za ka fahimci cewa da baibai ake tafiya, za ka ga cewa waɗanda ke cikin daji aka fasa su aka ci gaba da kidnapping ɗinsu suka watso suka dawo gari. Wai mutane suna ta ƙoƙarin cewa a taimake su ne wai dan tausan su mutanen daji. Saurara ka ji don Allah. Talakawa ana kyautata masu ne su zauna lafiya, ba ma don su kansu kaɗai ba. Ana yi ne ku kanku mutanen da ke gari mawadata don zaman lafiyar ku. Kila baka gano abun ba. Ba ana kare talakawa dan talakawa kaɗai ba, a'a, ana kare su don su, kuma ana kare su don ku sauran al'umma kuma ku zauna lafiya. Har yanzu baka gane ba. Bari yi misali, gobara daga kogi. Bari a yi ma misali sai ka gane. Duk mutanen da ka gani zaune cikin gari, to mutanen ƙauye ke ci da su. A ƙauye ake noma masara, a ƙauye ake noma shinkafa, a ƙauye ake noma dawa, a ƙauye ake noma duk abin da ka san ana nomawa. Sai ka tafi ɓangaren kiyo, shanu, awaki, tumaki, kaji, a ƙauye ake samar da su. Mu tafi kan abin cefane, tumatir, tattasai, albasa, duk a ƙauye ake noma su. Saboda haka kai mai kuɗi na gari, ana dafa kuɗi? Ba a dafa su ko? Shin ba wannan mutanen da ke daji su za su yi abun a sawo wurin su a kawo ka saya ka ci ba? To su ne aka je daji aka fasa da kidnapping da komi, suka dawo gari suke maku bara. Duk inda kuka ga suna maula, sun bi ku suna maku bara. Masu ci da ku ne yanzu, ba ku da masu ci da ku, dole komi ya tsada. Duk ƙaryar ɗan gari da ka gan shi, ba ƙauye ke ci da shi. To sai ya zama waɗanda za su noma muku abin da za ku cin, su ne aka je aka rara ko suka dawo gari suke maku bara. Mai taimaka ma wani shi ne yau ya zo yana ma bara. Abun ai kuka ne. Saboda haka, amma har yanzu zaka samu jahilin da zai ce to kun ga yanzu abun nan yayi tsanani, ya fara baro daji, yanzu har cikin gari an zo an yi kidnapping. Wato kai zatonka da yana daji da ba komi. Mai ci da kare fa. Saboda wannan matsalar da aka samu gabaki ɗaya da suka dawo gari, dole bala'i ya ƙaru don sai sun rayu. Dole sai sun rayu. Dan yadda ka san kau da ƙaya ne shi taimakon talaka. Shi yanzu kana kau da ƙaya daga kan hanya don tausan ƙaya? Me yasa ka kauda ta? Dan kar ta cutar da kai. Saboda haka shi ma talaka ka taimake shi ya wanzu ya zama mutum ne, dan kai din ka zanna lafiya. Dan idan ka sake baka taimake shi ba, sai ya hana ka zuwa Abuja. Dan tare ka zai ɗauke kai daji da kai. Daƙiƙi ƙauye wanda a duniya bai da takardar firamare zai tare ka ko digiri nawa gare ka ya buge ka. Kora ka ya ɗaure ka, ga takardunka na shaida, wannan digirin ka na farko, wannan na biyu, wannan professor, kai kaza ne, kana da ilimi kan kaza, kai ƙwararre ne, ka je Ingila, kai kaza, ya ci uban ka lahiya lau. Ina ruwan shi da kai da takardar firamare?
In kai turanci ce ban son rashin hankali. Kai shiru dole. To ai ga bindiga hannun shi. Gobara daga kogi. Saboda haka jahilci ne ka riƙa tunanin cewa wai wannan matsalolin da suka damu ƙauyuka wai matsalar ta ƙauyuka ce, matsalar ta al'ummar duniya ce. Duk wanda ka sani yana raye a ƙasar nan to wallahi yana cikin wannan fitinai. Domin haɗari ne ɗan adam ya zo ya riƙa rayuwa bai motsin da yake ci da kanshi sai dai ya ci gumin al'umma. Bari ma misali ka gane. Duk wanda ka sani ɗan adam mutum wanda yake yin mu'amala a kowace rana dole inda zai rayu sai ya ci naira 500. Karanci dole a wuni sai ka kashe naira 500. To sai aka ce ga mutum na cin naira 500 amma bai yin aikin naira 300. Da haka tun da yana cin 500 ɗin nan dole gumin al'umma ne yake ci ba gumin shi ba ne. Saboda haka su al'ummar da ke motsin ana cin guminsu dole nauyi ya masu yawa su yi hukin. Dole overload wallahi dole su yi hukin. Za a samu wanda zai wuni yanzu ya ce ba zai riƙa cin 500 sai ka riƙa cin 500. To yanzu tun da kana cin 500 amma baka aikin 500, to ya kake yi ka ci? Shine irin su maula da zaka je kana yi da irin bara da ka je wurin wani ka yaba shi, da haka kawai ka zo kawai gidan mutum ka zo ka kawo mai hira a jima hiddo wannan ka ci, ka zo ka hawo mashin sai ka so ka ci dalawa ne ba ni 50 nan. Da haka ne fa kake rayuwa. Gobara daga kogi, kashe ta sai dai Allah. Don haka matsala ce ‘yan adam su riƙa rayuwa suna cin gumin wasu ba gumin su suke ci ba, tsakanina ga Allah. Dole abin ya kashe ƙasa. Mu gangara kaɗan gaba a ra'ayina, a abin da na fahimta, kuma ban hana ka kai ma ka faɗi ra'ayinka ba. Abin da na fahimta, mutanen Afirka wayewanmu da hadaranmu ba mu kai matsayin wannan tsarin na siyasar da muke yi a ƙasan nan ba. Ba kuma ina ma magana in ce ma haramun ba ce, ba nan nai ba. A'a, wayewanmu da hadaranmu ba ta kai nan ba, amma ka yi haƙuri in kawo dalilai na ruwanka, in dalilan sun ma ka gaskata, in ba su yi ma ba ka ƙaryata, kai ma kuma ka faɗi ra'ayinka. Dalili, ƙasashen da muka ɗauko siyasa, idan ka je ka same su duk inda ka ga mutum 100 irin su America, Ingila, duk inda ka ga mutum 100 to 70 ɗinsu masu ilimi ne, 30 su ne waɗanda ba su da ilimi. Mu kuma a ƙasanmu Afirka, duk inda ka ga mutum 100 to 70 jahilai ne, 30 su ne masu ilimi. To shi kuma wannan tsarin siyasa yadda yake, za a zo ne a jefa ƙuri'a, wurin jefa ƙuri'an nan da ta profesa da ta ɗan daudu duk ɗaya ne, da ƙuri'an liman da ta karuwa duk ɗaya ne. Saboda haka idan yanzu aka zo aka jefa ƙuri'an nan ƙwara 100, to tun da jahilai 70 ne jahilai, saboda haka waye zai ci? Waɗannan jahilan da suka zaɓo ɗan uwansu da ƙiƙi dole su za su ci. Tun da magana ce ta yawa a tsarin siyasai, to su kuma can da aka ɗauko siyasai suna da wayewar da masu ilimin su suka fi yawa. Saboda haka amma mu yanzu in ka ga mutum 100, in dai ba zaɓo su kai a makaranta ba, in dai haka kawai ka shiga gari ka yayo, wallahi cikin 10 7 ba su da takardar difloma. Haka ne? Kenan tsarin dole daƙiƙai su zaɓo daƙiƙi. Wannan ba makawa, tunda magana ce ta ƙirga ƙuri'a. Shin koko akwai bambanci tsakanin ƙuri'ar profesa da ta ɗan daudu? Akwai bambanci tsakanin ƙuri'ar liman da ta karuwa? To kuma jahilan nan mun yi imani, na tabbata ba mai ƙaryata ni, shin jahilai suka yi yawa ko masu ilimi? A ƙasashenmu wallahi jahilai sun fi masu ilimi yawa. To in aka zo zaɓe, saboda haka suwa za su zaɓo shugaba? Jahilai tun da ai ɓangaren yawa ake magana kan shi. Gobara daga kogi. Kashe ta sai kakkai tsammanin wai tsaban mugunta ce, ba wani mai mulkin da yake so a zamanin shi a sha wuya, wallahi. Iyaka ilimin shi kenan, ba yadda iya. Shi yasa ku za ku taru ku zaɓi mutum, kun Lokacin da ake yin wani mulkin tare da shi za ku haɗu ku zagi wancan ku ce bai ba, a ɗauko a bashi, kuma ku koma kuna tsine mai dole, saboda ai shi ma ba yadda ya iya, iyaka ilimin shi kenan. Domin matuƙar za a sa jahili ya jagoranci al'umma, wallahi ina tabbatar maku, shi yasa ko ga ƙasar nan a kowane mulki sai mun riƙa cewa gara baya. To ai abin da yasa adadin kashe ƙasa da wancan yayi, wannan in ya zo daga nan zai ɗora yayi gaba ne, shi yasa kuke cewa gara bayan. Ai an haɗa da wancan ne saboda daidai inda wancan ya tsaya a jahilci, to wannan daga nan zai aza ya ci gaba. Shi yasa duk wanda ya hau sai kun ce wallahi kun ga gara wancan. A'a, matsala aka samu, shi ma wancan da ya ƙara waɗannan shekarun haka za a yi, shi wannan ya dasa ne daga inda wannan ya tsaya. Kuma kar ka zarge shi a matsayin mugunta, a iyaka fahimta shi kenan. Kamar mutum ne ya zo gona ya ɗauko gatari ya ce bari ya noma. Kila baka gane ba. Tana yiwa ko ya sa guga guga ya kwance ta sai ya ɗaura rariya ya ce bari ya jawo ruwa. Tana yi. Da haka kenan kar ka yi tsammani ka ci gaba da zagi ka ce ai jahilai ne marasa ilimi, ka eh jahilai ne amma ba masu mugunta ba ne. Jahilcin ne kawai ba su san ya za su yi a ji daɗin ba. Dan idan ba a dawo aka gyara tsari ba, na yi imani da Allah sai an kai ga inda mutane za su yi cak su gaza motsawa. Saboda tun ana zagi yanzu an kai matsayin da baka iya zagin. Ai tun kamfe ɗin zaka gane jahilai ne za su zaɓo jahili, lura. Sai aka zo za a yi kamfe, sai aka zo da gariyo da wuka, an shafa bula, ana yawo ana zagi. Da Allah wannan me yake, wani sako kake isarwa a ciki? Kana gaya wa mutane ne ga 'yan iska masu son musu zo su zaɓe mu, mu 'yan iska ne. Kuma wanda ya zo yake sa ku kuyi abun yana ya tasa ku gaba, shi ya biya muku ma kuka sha ƙwaya. Gobara daga kogi kashe ki sai dai Allah. To ni iya fahimta ta shine a yanayin ƙasanmu masu ilimi a kowace jiha, yadda ka san kowace jihohi 36 da Abuja da bakwai, haka ne? To a je jami'o'in da aka amince da masu ilimi ƙwararru, su ne za su taru su tantance su zaɓo ƙwararre, kuma wanda za a zaɓo sai sun tace ilimin shi, yana da ilimi kan kaza, ya waye kan kaza, ya san kaza, ya yi kwas kan kaza, a tabbatar da cewa zai iya jagorancin, ilimin shi ya kai. Saboda haka kar ku saurari jahilai su zaɓi shugabanni. Ko gobe aka ce jahili mahaukaci ya jagoranci kanshi, ya kaso kanshi. A ɗauki sauran al'ummar talakawa, yadda ka san yaro ɗan shayi, shi in za a yi ma yaro shayi sai an yi shawara da shi ya ce ya yadda sannan a yi mashi. Ba kamo shi ake kawai a yi mashi ba. Amma da zai yi haƙuri in aka gama shayin nan, a duniya akwai wanda zai yi shi jin daɗin shayi can gaban ya girma? A da Allah ku gaya mani. Shayin da aka yi ma yaro in ya girma, a duniya kana iya tuno wanda zai ce ya yi shi jin daɗin wannan shayin? To amma da farko inda an yi shawara da shi a ce sai ya yarda a yi. To ina tabbatar muku kada ku taɓa tsammanin cewa wai irin wannan tsarin na zaɓenmu a yayo jahilai yuyuyu a ce su ne za su zaɓa inda aka yi yawa nan aka ci, billahi azimi sai mun gaza motsi. Dan jahilai ne za su taru su zaɓo jahili. Domin yanayin zaɓen da ake ƙasar mu, kakkai tsammanin ƙwarewar ilimin mutum ke kai shi, ko wai wasu takardu ya gwada da ƙwarewar da ya, a'a, a filin kamfe ne kawai da ya gano wata kalmar da ya faɗi mutane suka ji daɗi, to ita zai ci gaba da maimaitawa, shi zai zama shugaban ku. Kawai in ya gano wata magana cikin kamfe ɗin, ya sa'an magana, ya ga ya faɗi wani abu, duk an gina da kai an yi ihu, to wannan abun shi zai nace, kuma shi kenan ya samu laƙani. Kowane ɓangare haka suke, kawai da ka gano wata kalma da ka waɗe ta, ka gano ka jahilan nan duk sun ji daɗin wannan magana, to shi kenan magana ta ƙare, kai ne shugaba. Ba wai wani abu ne na ilimi ka ƙware kan kaza da kaza ba. Amma gobara daga kogi kashe ta sai dai Allah. Da haka wajibi ni tsarin da na ga ya dace da Afirka, kamar yadda na ce, musamman ƙasarmu Najeriya, halin da muke ciki yanzu shine kar a saurari jahilai yayin na yayo a ce wai su ne za su zaɓo shugaba. Wala ba san abin da za su zaɓo ba, shi ma wanda za a zaɓo bai san abin da yake ba.
Masu ilimi ƙwararru, in ana so a hita daga wannan bala'in kenan. A kowace jiha a zaɓo, don saboda dole ne a yi balancing tun da ƙasa ce ta kowa. Kowace jiha a zaɓo, a zaɓi sai an tabbatar da ƙwarewar mutum da sanin shi, sannan ma a yi magana gaske shi da amanar shi. Kuma a kowane department, duk inda za a sa wani darakta sai an tabbatar yana da ƙwarewa kan abun. Duk inda za a sa wani minista a matakin ƙasa sai an san yana da ƙwarewa kan abun. Duk inda za a sa wani kwamishina a jiha sai an san yana da ƙwarewa kan abun. Duk wani gwamna ba a barin ka kai takaran ma sai an tabbatar kana da ƙwarewa kan kaza da kaza da kaza, waɗanda za su taimake ka kuma suna da ƙwarewa kan kaza. Da ka gaza cika wannan ƙa'idodin tun farko, kai ba ma ɗan takara ba ne. Kuma suwa za su yi takarar? Masu ilimi su za su yi zaɓen, banda jahili sam. Su je ƙasashen duniya su ga irin abubuwa na ci gaba, ya za a yi a ci gaba, ya za a yi a magance kaza, su zo a yi abun na ilimi. Domin a tarihin musulunci, wane ne mai mulkin da ya roƙi mulki ya ce kada a ba kowa mulki irin nashi, wanda a tarihin musulunci babu da babban mai mulki kamar shi? To da miye alfahari? Falamma ja'at qila a hakaza.
فلما جاءت قيل هكذا عرشك قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Ka ji magana fa abin da Suleiman ya kare da shi. Falamma ja'at, lokacin da ya farma wata mata ya gama da ita, ta dawo ƙarƙashin mulkin shi saboda fawar shi. Kila haka za arshiki, sai ce shin haka gadonki yake? Ƙarar ka annahu, ta ce yayi kama da shi kuwa. Sai ya ce wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Ji kalmai wa utina al-ilma min qabliha, dama an ba mu ilimi tuni kafin ta. Ashe da ilimi yayi wannan jagorancin jama'a. Da haka ina tabbatar mana billahi azimi sai an dawo tsari na ilimi ko za a fita daga wannan matsalai. Kar ku taɓa zato maza duk wanda ko gani zai rubza murami, wallahi tallahi a kamo shi, iyaka shi kenan, ba yadda ya iya ne. Domin Annabi Suleiman da muka yi magana ilimin nan, idan saboda sanin tsari na Suleiman, idan ya sa a je a yi aiki, ba ofis zuwa yake zuwa ya kwance ba. Kada mu manta a matsalar tsaro sai da aka yi canjin ministan tsaro, aka yi mashi magana kuɗin makamai, ina makaman da aka sawo, ya bayani ya ce shi dai bai ga makamai ba kuma bai ga kuɗin makamai ba. Duk wanda ya saurari BBC ya ji. To tambaya shine, kaga an fidda kuɗin an sa a yi, rishin bibiya ya sa ba a sani ba ma an yi ba a yi ba, jahilci ya hana a gane. Akwai wani wuri da aka ce za a yi wata matatan mai, sai da aka naɗa sabon shugaba ya ce ko hilin ba a share ba kuma an biya kuɗin. Wutan nefa, wutan nefa ne ko? Mambila. Ya ce ko filin ba a share ba balle a yi magana. Kuma ce aka yi an gama. To ashe mu kalli tsarin Annabi Suleiman, duk wannan matsayin nashi, idan ya ba da aiki zuwa yake wurin da kanshi. Mu karanta Qur'ani ya gaya mana haka. Wali Suleiman ar-rih guduha.
ولسليمان الريح.
Saboda matsayin shi da ɗaukakan mulkin shi iska yake hawa.
غدوها شهر ورواحها شهر.
Guduha, tafiyar ta ta safe kawai wannan iskan, shaharun, tafiya ce ta wata ɗaya. Wa rawahuha, tafiyar ta ta marece kadai, shaharun, shi ma na wata ɗaya ne. Yace yaya?
وأسلنا له عين القدر.
Wa asalna lahu ainal qidri, kuma mun hore mashi wato idon dalma. Akwai idon dalma da Allah ya hore mai, duk abin da ya ɗebo daga wannan dalma zai narka duk abin da yake so, komi yake so yayi. Yadda ka san nan zaka gina rijiya ka samu idon ruwa, to wannan idon ruwan ai nan zaka sha, nan zaka ba dabbobi, nan zaka yi ama abinci, duk abin da dai kake so na ruwa mi zaka yi. Kawai zaka ɗebo ne sai ka sarrafa wani abin. Kunu za a yi ma sai ka ɗebo ruwa a je a haɗa da gari, haka ne? Tuwo kake so sai a ɗebo wannan ruwan. Da ka gina rijiya ba shikenan ba ka samu idon ruwa. To shi idon dalma Allah ya hore mashi. Saboda haka zai ɗebo dalmar ya duk abin da yake son ƙerawa. Kuma idon ta ne in an ɗiba za ta gudana ne. Shine ma'ana wa asalna lahu ainal qidr. Yace
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه.
Allah ya ce wa minal jinni, daga cikin aljanu ma Mai ya amalu bayna yadayhi, akwai waɗanda suke aiki gaban shi, aiki kawai suke, zai ce masu yi kaza ku bar kaza, kuma bi izni rabbihi, da izinin Allah suke yin aikin. Yace yaya?
ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Allah ya ce wa may yazig minhum an amrina, duk wanda ya karkace ga barin umarninmu in ji Allah, cikin aljanu wani ya ƙi, Allah ce nuziqihu min azabina, nuziqihu min azab, ya ce wa may yazig minhum an amrina nuziqihu min azabis sa'ir, sai mun ɗanɗana mashi azaba ta wuta sa'ira. Kaga nan ƙwarewa Annabi Suleiman, aljanu suke mashi aiki. To mi suke mashi?
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Cikin masu mulkin mu yanzu akwai mai kiran aljanu ya ce ku yi man kaza? To ji fawa da Allah ya ba Annabi Suleiman. Ashe wajibi mu dawo mu kalli wani tsari ne ta hanyar da ake mulki. Hanyar ilimi ce kawai kwara ɗaya malam, hanyar ilimi ce ta dan yanzu da mulkin da ake yi mana yanzu, wallahi azimi gara ma ya zama hannun turawa muke na mulkin mallaka so dubu. Kar ka zo ka ce mana ai da hannun turawa muke ba za mu samu damar da za mu yi addini mu. Har Ingila yanzu haka akwai masallatai ana sallah uban sallau. Ingila da Amerika suna da masallaci suna sallah. Ina tabbatar ma ba turan da za su riƙe ƙasa su bari ana kidnapping ɗinsu, su bari kana neman abin da za ka ci. Saboda haka ya amaluna lahu ma ya sha'u, suna aikatawa Suleiman duk abin da yake so. Kaga ma ya sha'u, ko me yake so zai ce ku yi man kaza, ku gina man kaza, ku yi man kaza. Sai ma aka buga misali min mahariba, masallatai, zai ce ku gina man masallatai, wata mafila, da duk wani abu mai alaka da addini. Shine kwatankwacin misalin masallatan yana da alaka da makaranta da makamantan haka. Wasu kuma suka fasara butun butumi, tamasil yana da alaka da maharib. Wajifanin kuma suna mashi akusa, akushin in ka gan shi kal jawabi kamar tafki, saboda na aljanu ne da za su taru su ci abinci, tafki za a yi gan shi kamar tafki, wani na can, wani na can, wani na can, duk a zuro hannu a ci. Wa ƙudurin, da kuma tukane, jam'i ne na ƙidirun, ƙudur tukane, rasiyatin kafaffu wanda nan suke kafe saboda girmansu, sai dai in an tashi hura wuta a zo ƙarƙashin tukunya a hura wuta, in an hura a je a fiddo abincin, amma ba magana a ɗauki tukunya a aza a sabke. Sai Allah ce i'malu ala Dawuda shukura, ku mutanen Dauda ku gode wa Allah mana, ku aikata godiya. Yace
وقليل من عبادي الشكور.
Allah ce kaɗan ne daga cikin bayina suke yin godiya. To inda zaka gane Suleiman duk wannan matsayi da Allah ya bashi da kanshi yake zowa. Ana nan ya sa aljanun suna yin aiki, kuma ya zo wurin yana kallon aikin yana dogare da sanda. Har Allah ya anshi rayuwar shi yana nan tsaye har mutuwa ta zo ta ɗauke shi, su ba su san ma ya mutum ba. Ashe shi bibiya yake in ya sa a yi abu, ba waɗi yake koma ɗaki ya kwance ba. Falamma qadaina
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته.
kyau.
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce falamma qadaina alaihi mauta, lokacin da muka hukunta mutuwa ga Annabi Sulaimana, gashi tsaye ga aljanu suna taimashi aiki, ashe yaran su ba su sani ba. Ma dallahum ala mautihi, ba abun da ya nuna masu mutuwar shi illa dabbatul ardi, face sai gara ta akulu min sa'atahu, wanda ta zo ta ci gaba da gurguran sandar da ya dogara da ita. Ashe Suleiman ba ma kujera ce a kawo mashi waye zo ya zanne ba, tsaye yana kallon yadda komai ke gudana, ga sanda ya dogara. Kai, haba al'umma. To yanzu saboda Allah kana ina aka zo aka ce ma an gama abu komi da komi, sai da aka naɗa wani ya ce ko wurin ba a share ba, kai kana ina? Eh? Kana ina kuma aka ba da kuɗi a ce wannan na tsaro ne, sai da aka naɗa wani ya ce shi bai gama kami ba, bai ga kuɗi ba. Aka ce to yanzu muna iya ce an cinye kuɗin makamai, ya ce to ni dai ban ga makami ban ga kuɗi ba.
Billahi azimi, farko wajibi su shugabannin ku yi masu uzuri kan cewa ba wai mugunta ce so suke su cutar da al'umma ba, wallahi azimi da jahilci ne, iyaka ilimin su kenan, ba su iya wani abu da ya wuce haka. Ba su iya wani abu, kamar mutum ne bai taka komi ba ka ce mai ya ƙara tsayi, ya zai yi? Tana iya yiwa, to iyaka ilimin shi kenan, ya zai yi? Ina tabbatar maku jahilai za su ci gaba da zaɓo jahilai ‘yan uwansu. Da nan Ƙur'ani ya gaya mana falamma qadaina alaihi al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ard ta'kulu min sa'atihi, amma falamma kharra.
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
To inda za mu gano cewa aljanu ba su ma san cewa Sulaimana ya rasu ba, falamma kharra, lokacin da Sulaimana ya faɗi ya rasu, suka ga faɗuwar shi. Kaga Allah na nuna maka aljanu ba su san gaibun ba. Tabayyanatil jinnu, sai su aljanu suka bayyana wa mutane, suke cewa mutane Allah kanu ya alamuna gaiba, da sun san gaibu malabi su fil azabil muhin, da ba su zanna cikin azabar wulakanci suna ta wahala ba. Kai, ruwan nan da gaske yake. Kuma karatu ai a za mu dakata a nan sababiyar dan uwa su samu su yi ƙoƙarin komawa gidaddajinsu. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya shi taimake mu, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu duniya, ya taimake mu lahira. Mai istighfari, salatin annabi. Da gaske yake. Na'am. Lahiya lakum. Huwa Allahu allazi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash shahada, huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الفاتحة. لا كي كوا gidan lafiya. Eh, gobe in Allah kai mu da.